أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi wannan yaƙi ɗin na Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafata malam, a zaman da ya gabata muna da cikin shi wannan maudu'i din na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani tare da masu kallon mu akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Insha Allah su malam za su yi dora a zaman da ya gabata daga inda suka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yanguwa, assalamu alaikum. Malam Shams, kamar yadda ka ambata, na ƙoƙari ne mu bayyana abubuwan da suka auku a yaƙin Badar da ta'abirin ka muhimman abubuwan da suka wakana.
Na'am.
Wanda a zaman da ya gabata mun fara magana akan ya aka yi mu'amala da ribatattun yaƙi da aka kama.
Na'am.
Wanda babu shakka duk mutumin da ya yi karatu nan da can ko kuma wanda ya saurari tafsirin da aka zo magana ayoyin da suna da alaƙa da yaƙin Badar, wani abu ne sananne ga duk wanda yake yana bibiya cewa malamai suna magana akan abin da ya shafi ya aka yi mu'amala da gogayya da kamammun yaƙi.
Na'am.
Wani lokaci sukan ba da ƙissa ɗin su bi su wuce, wani lokaci in ka haɗa zantukansu sai ka ga to me suke so su isar da yi. Wanda wani lokaci za ka ga kamar suna nuna falala ɗin Khalifa Abubakar a hadisa ɗin, wani lokaci kuma kamar suna nuna falalar Khalifa Umar a ciki.
Na'am.
Wani lokacin ƙarara ma za ka ga cewa wasu suna sauke muƙami da daraja ɗin mai muƙamin ƙaba ƙausaini au adana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
A dunƙule ƙissa ɗin mun karanta, mun yi khulasa ɗin abin da Dr. Sallabi ya faɗa. Da ya zo magana Khalifa Abubakar ya lissafa shi a gudunmuwar Khalifa Abubakar a Badar. Da ya zo maganan Khalifa Umar ya lissafa shi a falalar Khalifa Umar da gudunmuwar shi a Badar. Alhali sun yi hannun riga.
Riga.
Ƙissa ɗin sukan kawo ta cewa ruwayoyi ne mabambanta suka ruwaita cewa ya aka yi ta'amuli da kamammun ko kuma mu ce ribatattun yaƙi.
Na'am.
Bayan an gama yaƙi ɗin, ƙissa tana farawa da an kammala yaƙi. Wannan ina faɗar shi ne saboda bayyana mahangarmu ya zama cewa ta bayyana me muke so mu ce. Suna cewa bayan an kammala yaƙi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai tsaye ya fuskantar da maganar shi a wata ruwaya, kamar yadda Dr. Sallabi ya nakalto daga Ibn Abbas. Malaman tafsiri da yawa sun kawo, mutum ya koma tafsirin Ɗabari da sauransu zai gani. Ke ce ma Khalifa Abubakar da Umar, me kuke gani akan wannan ribatattun yaƙi ɗin? Ta yadda za ka ci ya fuskantar masahabbai gabaki ɗaya magana ne, illa musamman abin da ya shafi Khalifa Abubakar da Umar, tunda sun ba da mahanga a ciki sai ya zama sunansu ya zo.
Khalifa Abubakar ya fara magana daidai da yadda suka ruwaita cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗannan 'yan uwanmu ne, danginmu ne. Saboda haka ina ganin abin da ya kamata shine a karɓi kowannensu daga cikinsu ya fanshi kanshi.
Jizya.
Wannan kuma zai taimaka mana ta hanyar tattalin arziki da ƙarfi, ya zama cewa mun ƙara samun abin da za mu ƙara ƙarfi da zai taimaka mana nan gaba gurin fuskantar mushrikan Makka.
Na'am.
Balma zai iya yiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da wasu daga cikinsu zuwa ga musulunci sakamakon wannan kyakkyawar mu'amala da aka yi da su.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ce ya juya ya ce ma Umar, mi kake gani ya Ibn al-Khattab? Suka ce Umar ya ce la wallahi ya Rasulallah, ni ba na ganin, ban yi imani da mahangar da Khalifa Abubakar ya faɗa ba. Ra'ayin shi da ya tafi a kai ni ba shi nake gani ba. Ni ina ganin wannan dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu na ya zama cewa mun warware matsalar kafiran Makka ɗin nan.
Mm.
Saboda haka muna da buƙatar mu daki wuyayensu.
Mm.
Wannan saboda haka Ali a ba shi dama ya daki wuyan Aqilu ɗan uwan shi. Ni kuma a ban dama ba su faɗi ba, suka ce ya ce min fulan, wani daga cikin fulan wanda sun ce yana daga cikin dangi ɗin Khalifa Umar.
Mm.
Illa ba su faɗi kowane ne ba. Wannan yasa wasu malamai suka buɗe bahasin cewa yi da gaske ne ma akwai wani dangin Khalifa Umar da ya tafi Badar ɗin tashin farko kuma aka yi yaƙin Badar yana nan, ko kuma la waɗanda suka je sun koma. Idan suna nan su wane ne aka kama da gaske a ribatattun yaƙi? Bahasi da malamai suka tada shi. Illa daidai da ruwayar sun ce fulan ya faɗa, amma masu ruwayar ne ba su iya kawowa ba daidai da ruwayar da Ibn Abbas wacce take nan gabana ina karantawa.
Na'am.
Ya ce wannan fulan ɗin, wannan ɗan dangi na ƙabila ta, sai ya zama na da ke wuyan shi. Me yasa yake cin ba ma'aiki waɗannan su ne a immatul kufur wa sanadiduha. Wannan su waɗannan dai yanzu da muka kama su ne shugabannin kafircin a Makka, kuma su ne ƙashin bayan shi. Suka ce sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya karkata ya zuwa ga abin da Khalifa Abubakar ya faɗa. Washe gari bayan an ɗan abin nan, falamma kana al-ghadu, yake cewa bayan nan Khalifa Umar sai ya zo ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Khalifa Abubakar sun zauna suna ta kuka. Sai yake cewa me yasa ka kuka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kai da sahibinka?
Na'am.
Yake cewa sai ya zama cewa shi ma ya yi kuka da kukansu.
Mm.
Daga ban sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ina kuka ne saboda abin da sahabbai na suka bijiro min. Wannan kaga a nan mai ruwa yana faɗa ba iya Khalifa Abubakar yake cewa a karɓi fansa ba, na cewa in karɓi fansa daga gare su.
Mm.
Wanda yana nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gano cewa wannan shawarar da aka ba da ta karɓar fansa a kansu ba ita ce daidai ba.
Mm.
Mahanga shi ne mahangar da Khalifa Umar ya tafi a kai.
Na'am.
Wannan ana nan Allah ya saukar da makana na nabiyin an yakuna lahu asra, har zuwa ƙarshen abin da suka faɗa. Wasu malaman suka ƙara maɗini billa laka ce, suka zo suka ƙara jike ta da ruwa maulana, suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da azaba za ta sauko, tunda ayar ta nuna cewa Allah ba dan ya yi musu rangwame ba, ba zai yi azaba ne akan wannan matakin da aka ɗauka na karɓar fansa.
Mm.
Saboda haka sai suke cewa ba da azaban nan ta sauko Allah bai yi rangwame ba, da ba wanda zai tsira illa Khalifa Umar shi kaɗai ne zai zama cewa ya tsira.
Mm.
Wani a dunkule ƙisar da malamai suke badawa, kuma duk wanda tun muna yare da muka zo yaƙin Badar, wanda duk wanda ya karatu ko yake sauraron tarihi ya san an zo bahasin Badar ana faɗar ga abin da ya auku a dunkule. Wani lokaci malaman su kalli menene A kila su suka ga yafi zama sawaba daidai yadda za su ba da kissa ɗin. Wani lokaci su faɗe ta tare da karo da juna da sauke muƙamin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki, amma kuma za su nuna ma kamar ba sauke muƙamin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke yi ba.
Na'am.
Wani a dunkule kisar da nan da can zaka ga malamai suna faɗa. Wanda duk cikar kisar nan da surar nan da na faɗe ta da suka ruwaita ba mu yi imani da ita ba. Wannan dukkanta.
Da ma'anan makarantar Ahlul Baiti tana da wata mahanga da ta saba ma wannan mahanga.
Eh, ba mu yi imani da wannan ƙira'a ɗin ba. Eh, kullum ba mu yi imani da ita ba.
Na'am.
Ma'aiki bai karɓi ra'ayin Khalifa Abubakar ba kamar yadda bai karɓi ra'ayin Khalifa Umar ba.
Na'am.
Yana da mahanga ce tashi da duka ba ta yi daidai da ta waɗannan guda biyu ba.
Mm.
Amma kafin nan menene ya auku? Tunda wani abu ne da yana da aya magana da alaka da aya Alƙur'ani. Ma kana li nabiyyin, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard.
Mm.
Turiduna arada ad-dunya, wanda aya Alƙur'anin tana faɗa. Masu so a karɓi fansa ɗin akwai waɗanda ba su kyautata niyyarsu a ciki ba. Me suke nema? Wani abin duniya suke nema.
Mm.
Wallahu yuridu al-akhirah. Shi kuma Allah ba wannan abin duniyan da suka hanga yake kallo ba. La, Allah yana so ya zama cewa sun samu lada ne ta gobe kiyama. Wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Ba dan Allah ya yi rangwame ba a dunkule, da wannan abin da kuka karɓa na fansa ya zama muku menene?
Hazan.
Azaba babba kuma. Fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ya ba ku yancin cewa wannan abin da kuka karɓa a matsayin ganima ku riƙe shi a matsayin kyakkyawan halali, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim. Wani aya alƙur'anin ce yasa bahasi ya tashi cewa wannan ayar zai zama in aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi mahangar Khalifa Abubakar, wannan yana nuna cewa hadda shi ya shiga cikin lissafin ba dan rahamar Allah ba da azaba ta sauka a kansu.
Mm.
Illa wanda in muka kalli ayoyin alƙur'anin za mu ga la nesa ko a kusa ba wani guri da yake nuna cewa akwai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki.
Na'am.
Illa saboda muƙaddimar abin da muka yi imani da shi ya bayyana, tashin farko in aka ƙyale musulmi da kanshi, kowane irin musulmi, ko me mahangar shi, ko me ake da shi, ya yi karatu ko bai yi karatu ba, ko me mahangar shi, in aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan wani abu muhimmi ya auku ya zai yi gogayya da shi? Ka wajjaha ma kowane musulmi wannan tambayar, me zai ce ma?
Mm.
Allah zai gaya ma yanda zai mu'amala da shi.
Mm. Musamman a lokacin wahayi yana sauka.
Yana sauka.
Mm.
Ba wanda yake cewa wahayi lokacin manzon Allah an ce al-yawma akmaltu. In an ce al-yawma akmaltu ne, an riga an bayyana hukuncin ya za a yi da ribatattun yaƙin.
Mm.
Don me suke ƙoƙarin nuna mana la wani abu ne da ma'aiki shawara ya yi? Ɗayan biyu, ko dai Allah ya ce mishi shawaran nan, wannan a zo a ce daga baya kuma an ce su yi shawara, sun yi shawara, sun yanke hukunci, a ce za a yi musu azaba ba don rahamar Allah ba, wannan bai da ma'ana.
Mm.
Me yasa? Saboda umarnin Allah ne su yi shawara.
Mm.
Ko kuma la, Allah bai ce su yi shawara ba. Idan Allah bai ce su yi shawara ba, ma'aiki ne kawai ya yi gaban kanshi. Tambaya. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gaban kanshi, zai yi ne ya yi kuskure a wannan gaban kan nashi da ya yi? Mai mukamin wa ma ramaita idh ramaita zai yi ya yi kuskure.
Walakin Allah rama.
Ruwaya ce da Bukhari ya ruwaice ta, al'ummar musulmi sun santa. Bawa bai gushi yana neman kusanci ga Allah ba har Allah ya zama menene?
Jin shi, ganin shi.
Jin shi, ya zama ganin shi.
Da yake gani da shi, ya zama harshen shi da yake magana. Yoshe ma ramaita ta yi aiki lokacin da ma'aiki kada'an ya kai Allah ya jifa da menene?
Jifan shi.
Jifan shi. Wannan yana nuna mahangar shi mahangar menene? Allah ce. So bayan da za a yi kuma yana da wannan mukamin, kuma ya zo ya zaɓi mahanga, kuma daga baya Allah ya ce wannan mahangar da ka zaɓa ba daidai ba ce. Wannan maka kau da kai da cewa ma yantiqu anil hawa ila akhiril qa'ima, dalilai da ruwayoyin da kowa ya ruwaita, ma'aiki yana cewa la yakhruju min fiyya illa haqqun, ba wani abu da zai fito bakina face ya dace da waƙi'i da waƙi'i.
Mm. Mm.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Me muka yi imani da shi ita ce dai wannan ƙa'ida ɗin. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala a kowace mas'ala da take da alaƙa da addini yake gaya ma ma'aiki yanda zai yi mu'amala da gogayya da ita, haka a wannan mas'alar ma ya gaya ma yanda zai yi mu'amala da gogayya da ita.
Na'am.
Asasan ba shawara yi da su ba.
Mm.
Ba muna cewa sahabban nan ba su faɗi ra'ayinsu ba, sun faɗa. Amma ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine dai wannan abin da aya alƙur'anin ta faɗa. Ba bahasi ne na shawara ba. Wannan ƙa'ida ta farko da masu kallon mu kowa in ya juye kan ya koma ma kanshi ya sani cewa a nan gurin ma'aiki ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mishi yadda za a yi.
Mm.
Allah ya gaya mishi. Bayan kammala yaƙin nan waɗanda suka shirya za su kashe ma'aiki, Allah Jibrilu ya zo ya ba ma'aiki ga shirin da aka yi ana so a kashe ka.
Musamman la'akari da cewa matsalan farko ce. Mm.
Jibrilu duk yana nan bai gaya ma ma'aiki ya za a yi da ribatattun yaƙin nan ba, sai bayan an gama sannan Jibrilu ya zo ya ce mai yadda kuka yanke hukunci ba haka ya kamata ku yi ba. Da azaba za ta sauka iya Khalifa Umar zai tsira. Wannan wani abu ne mu tsaya mu kalli girman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tudun shi. Idan ba a saukan mishi hukunci ba ne, ƙa'ida malaman nan in suka zo suka duba ba su ga hukuncin Allah da ma'aiki ba, me suke cewa? Allahu a'lam.
Mm.
Shi me yasa ma'aiki a nan bai jira Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mishi da hukunci ba, sai ya tafi neman shawara. Madamar Allah ya ce ya nemi shawarar nan, wannan yana nuna shawarar da suka yi daidai ne mana. So ka'ida ta asali shine la hukuncin ya za a yi mu'amala da ribatattun yaƙi, Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi. Ɗaya ne daga cikin hukunce-hukuncen menene? Addinin musulunci. Wannan yasa littafin kowa yanzu ka karanta babin jihadi ana bayanin hukunce-hukuncen menene? Ribatattun yaƙin nan.
Kamammu. Mm.
So ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abubuwa da yawa ana tambaya shi a ce mai ƙul ka ce, ka ba su amsa abin da aka ce ka ce.
Mm.
Ƙari akan mu abin da muka yi imani da shi, dama tuntuni ƙur'anin nan fa ma'aiki ya san shi fa kafin a rinka saukar da shi a hankali a hankali.
Mm.
So wannan bayan da za a yi bai san ma kana ni nabiyin an yakuna lahu asara ba, ya san da wannan hukunci din kada'an. Wannan ka'ida ta farko, kowa ya koma ya tuntuɓi kanshi ya gani cewa wannan ya fi dacewa da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma la wanda ake raddadawa nan da can.
Na'am.
Abu na biyu, mutanen nan da aka kama ribatattun yaƙi, da gaske ne mun yi ishara da nuni akwai waɗanda tilasta musu aka zo aka yi a gurin wannan yaƙi ɗin.
Mm.
Wannan malamai duka sun yi ishara kuma manyan nuni da kai. Akwai waɗanda la ba da bisa zaɓinsu suka zo ba abada.
A Badar. Mm.
Amma waɗannan manya-manya ɗin da menene da zaɓin kansu suka zo, kuma suka ɗaga takobinsu a kan al'umman musulmi. Ƙa'ida shine don hanyoyin da za a bi ya zama yaƙin nan ba a yi shi ba. Mun yi ishara da nuni ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi, suka ce lalle ilalla, suka dage su Abu Jahal yaƙi. Yaƙin nan da aka zo aka fara shi, hukunci shine yanzu tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba al'umman musulmi nasara, su yi iya ƙoƙari daga nan su yi wurgi da ƙwallon mangwaro. Cewa duk wani da suka sani shine ummul khaba'is ɗin ziga mushrikan Makka akan al'umman musulmi yanzu a wannan yaƙin, tunda sun ɗaga takobinsu akan al'umman musulmi, al'umman musulmi su yi iya ƙarfinsu gurin kawar da waɗannan shaiɗanu ɗin.
Gamawa da su.
Wannan kuma shine ƙa'ida ta hukuncin hankali.
Mm.
Hukuncin hankali yana hukunta lokacin da kafiran nan suka zo bayan sun cutar da al'ummar musulmi duk abin da suka yi a baya. Suka zo fagen daga al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk hanyoyin da zai bi kar a yaƙin nan ya bi, suka ce a tafau sai an yi yaƙi ɗin nan.
Mm.
Suka ɗaga takubbansu akan al'ummar musulmi. Wannan yana nuna al'ummar musulmi ba bahasi ne na yanzu karɓar ganima ba, ba bahasi ne na kama ribataccen yaƙi ba nan gaba ya fanshi kanshi. Bahasi shine ya za a yi iya waɗanda muka sani wanzuwarsu haɗari ne akan al'umman musulmi mu kawar da su.
Mm.
Wannan ƙa'ida ce ta hankali. Wannan ba yaƙi ake yi ba. Wannan kaga ba wani dalili. Wannan yasa al'umman musulmi suka yi ta cutar da manzon Allah da al'umman musulmi. Al'umman Allah ya ce su yi haƙuri. Yaushe Allah ya ba da izini a ɗauki fansa? Lokacin da suka zo menene suka yaƙi al'umman musulmi. Wannan yasa udhina lil ladina, wannan yanzu su suka zo suka yi yaƙin nan.
Mm. Yuqatiluna bi annakum zulimu.
Wannan yana nuna tun da sun haddasa yaƙin nan, iya abin da za mu iya yi mu rage mugun irin da nan gaba ba za su zama muna matsala ba, muna da buƙatar mu yi.
Annahum zulimu.
Wannan shine mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me ya auku a nan? Sahabban bayan an gama suna ganin cewa yanzu mushrikan Makka fa sun shiga halin mun yi nasara a kansu, sai aka fara kama kamammun yaƙi da kwasar ganima.
Mm.
Wanda shi asasan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yana so a zo a fara bahasin kamammun yaƙi ba ne fa, balantana a zo a fara tattaunawa ya za a yi da su ba.
Mm.
Wannan yasa ma kana linabiyyin an yakuna lahu asara hatta yuthkhina fil ard. Shi bahasi shine yanzu me za ku yi ne ku rage ma mushrikan Makkan nan ƙarfi ta yanda nan gaba ba za su yi lissafin sake dawowa su yaƙe ku ba.
Na'am.
Ku yi abin da nan gaba ba kwa buƙatar a dawo a yi Uhudu. Wannan ne zai ba ku ɗiɗmi ina ne da natsuwa cewa matsalar mushrikan Makka mun karya musu ƙashin bayan da nan gaba in suna so su sake dawowa yaƙin mu suna da buƙatar su yi hisabi ba na wasa ba.
Mm.
Ba kuma iya su kaɗai ba, da duk wanda yake so ya yaƙi al'umman musulmi da masu shirin yaƙi da masu shiryawa da waɗanda yana a kwakwalwarsu. In ya zama cewa al'umman musulmi sun yaƙi Ƙuraishawa yaƙin da sun karya ma Ƙuraishawa ƙashin baya, ta yadda nan gaba in suna so su yaƙi al'umman musulmi sai sun jima suna shiri.
Suna shiri.
Wannan zai sa kowa ya ɗauki darasi. Amma me ya auku? Ana ganin waɗannan 70 ɗin an kawar da su, sauran da suka rage a ƙarar da su, sai aka fara kama ribatattun yaƙi da kwasar ganima. Wannan lokacin da aka ce na kama ka a matsayin ribataccen yaƙi, hisabin da za a yi mu'amala da shi ya bambanta da a ce yanzu wanda ya zage takobi ne.
Yaƙi ake yi. Mm.
Da yanzu wannan an kama shi a matsayin ribatattun yaƙi. Wannan yanzu ba zai yiwu ka zo ka ce a kashe shi ba. Wannan yasa ɗabi'atan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai karɓi mahangar Khalifa Umar ba. Wannan da ba a kama su ba ne, ana cikin yaƙin ne da zuwa yi. Wannan yasa malaman suke cewa Sa'ad ibn Mu'az ya fahimci ina ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dosa. Wannan yasa yake cewa la ba buƙatar muna da buƙatar wannan iskhan ɗin kafin aya alƙur'anin ta sauko. Mu yi shi yanzu iya abin da za mu iya yi mu raunata mushrikan Makka ɗin da suka ɗaga takobinsa a kai, muna da buƙatar mu yi.
Mm.
Ba hasiba shine ganima ba ko riba ta yaƙi ba, la ba ma buƙatar shi. Muna da buƙatar sai mun karya musu ƙashin baya, duk wani ƙarfin sojan su mun kai shi ƙasa, sannan yanzu ba hasin ganima da kamammen yaƙi ya zo.
Mm. Walala da sun yi wannan shi ma bahasin ganima ɗin zai biyo baya, sai zan suna da riba biyu. Sun kawar da su a ƙarfi kuma sun samu ganima.
Shi ka sani shi matsala ina take. Wannan yasa Allah yake cewa turiduna aradad duniya.
Mm.
Waɗannan sanadidi ɗin manya-manya in aka gama da su, maganar yanzu a ce a ba da fansa a ƙwace su fa, waɗanda za a ƙwata ba su da yawa fa.
Mm.
Fansar da za a samu ba ta da yawa. Wannan yasa Allah ya ce aradad duniya kuke nema ne, ku kuna neman wani abu ne na duniya.
Alhali ba ku lissafa menene zai ji ya biyo in kuka ƙyale su ba.
Mm.
Matsala shine ƙyale su ɗin da aka yi. Yanzu fara kamawa da kuka yi kuskure ne, fara kama su a matsayin ribatattun yaƙi. Ba kwa buƙatar su. Kuna da buƙatar iya wanda zai iya yiwuwa ya zama an kawar da shi, an warware matsalar shi.
Na'am.
Yaƙin nan sun dage sai an yi shi. Duk hanyoyin da za ku bi a yaƙin nan sun dage sai an yaƙin nan. Yanzu Allah ya ba ku galaba a kansu, ba shine a tafi yaso son abin duniya da ganima da kama wani ribatattun yaƙi ba. La, bahasi shine iya ina ne za mu koya musu darasin da gobe ba za su sake dawowa yaƙan mu ba cikin sauƙi. Wannan ka'ida ce ta hankali. Wannan yasa ba buƙata sai kun karya musu ƙashin baya ne sannan za ku kama ribatattun yaƙi ku kama.
Na'am.
Allah yake cewa turiduna aradad duniya, sai kuka tafi zuwa ganima ribataccen yaƙi. Wallahu yuridul menene akhirah. Laula kitabun min Allah sabaqa. Ba dan Allah ya yi muku rahama da lutufi ba, da ya zama wannan abin da kuka karɓa na ribatattun yaƙi ya zama muku menene azabun azim. Me yasa wannan shi kuma za mu yi ishara wannan a tunkule. Me ya faru? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ba ya so a kama ribatattun yaƙi ba ne tun farko.
Mm.
Balantana a zo a fara bahasin ya za a yi da su ba.
Na'am.
Ya sani ƙa'ida shi ne yanzu Ƙuraishawan nan mun bi hanyar da duk za mu bi kar a yaƙin nan. Sun dage sai an yaƙin nan, yanzu Allah ya ɗora mu a kansu, muna da buƙatar iya ƙarfinmu waɗanda za mu iya karwa mu kawar da su, wanda nan gobe mun yi halli, mun warware matsalarsu, mun yi wurgi da ƙwallon mangwaro, mun huta da guda.
Na'am.
Sai ya zama ba haka aka yi ba. Ana ganin an yi galaba a kansu sai aka fara kama ribatattun yaƙi.
Mm.
Da maganar ganima. Wannan dole in an kama ribataccen yaƙi a matsayin yanzu an kama ka ribataccen yaƙi, dole a zo a fara bahasin ya za a yi da shi.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zuwa ya yi shawara da su ya ce ya zan yi da su ba, saboda Allah ya gaya mai ya za a yi. Shine dai abin da wannan aya alƙur'anin ta faɗa, kuma hankali salimi abin da yake hukuntawa. Mutanen nan shekarar su nawa suna cutar da ku, sun karya ku na tattalin arziki, sun wahalar da ku, sun cutar da ku. Da gaske mutuntaka na hukunta ku yi haƙuri ku ƙyale su. Kuma al'umman musulmi sun yi haƙurin nan. Illa kawai su ne suka dage akan menene yaƙin Badar sai ya auku bayan ya gama cutar da kai kuma ya dage sai kun zo kun yaƙi.
Sai an yaƙi.
Wannan yana nuna lokacin da aka yi yaƙin nan kai galaba akan shi, kana da buƙatar kai iya abin da nan gobe ba zai ƙara tunanin cewa ya kamata ya zo ya sake kawo ma yaƙi ba.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
La mushkila, ba sauri muke ba, inna Allaha ma'as sabiri.
Idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'i mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Kamun mu je hutun rabin lokaci, su malam suna bayani akan matsalan ribatattun yaƙi da shawarwarin da wasu manyan sahabban ma'aiki mai tsira da aminci suka bayar da kuma ra'ayin makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam akan wannan mahanga. Insha Allah su malam za su iya afuwan wannan matsala, su malam za su iya ɗora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, na ƙoƙari in ce musamman duk wanda ya kalli aya alƙur'anin nan kuma ya imani da abin da muka yi cewa ma'aiki yana jira ne Allah ya gaya mashi yanda zai yi.
Na'am.
Amma shawara ce wannan yasa ma'aiki bai yi shawara ba sai da Allah ya ce a yi.
Mm.
Ba muna cewa bai tattauna da su ya ji ra'ayinsu ba. La, yanzu muna faɗar ƙa'ida ta asali, ma'aiki ya san hukuncin ya za a yi mu'amala da waɗannan mushrikan Makka.
Mm. Na'am.
Hukunci shine waɗannan da suka zo suka ɗaga takobinsu a kan ku, ku yi iya abin da za ku yi ana fagen dagan nan, ku karya musu ƙashin baya, ku rage musu ƙarfin da nan gaba za su sake hisabi a kai.
Na'am.
Me ya auku? Sai ya zama sahabbai suna ganin an yi wannan, Galaba farko a kansu, maimakon sauran 'yan ta'addan da suka rage a fara kawar da su, in za a kama ribatattun yaƙi sannan a zo, sai aka shiga kama ribatattun yaƙi.
Mm.
Wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun a nan ya fara bayyana musu cewa wannan kama ribatattun yaƙi da kuka yi fa ba shine daidai ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda lokacin da aka ce ka kama shi a matsayin ribatattun yaƙi, bal ma shi da kanshi ya ga ana kamawa, yanzu me zai yi? Zai sallama ma ne.
Mm.
So bayan ya sallama ma ka kama shi, sannan yanzu mun zo mun tara su kuma a zo a ce a kashe su, wannan muruwa da mutuntaka za ta ce la, bayan kun kama su kun yi galaba a kansu. Wannan yasa ma'aiki yake karɓar ra'ayin Khalifa Umar.
Mm.
Me yasa? Saboda Khalifa Umar yana cewa bayan an kama su a kawar da su ne.
Mm. Alhali dama ta samu ta kawar da su wurin yaƙi.
Dama ta samu, ba kwa buƙatar kamawa tun a gurin yaƙin ku kawar da su, amma yanzu bayan kun gama kama su, wasu ma sun sallama wuya kun kama su, sannan kuma sai mu zo mu kakkashe su.
Mm.
Wannan za a ce ba mu ruwa a jiki.
Mm.
Amma tun tashin farko me yasa za mu kama su? Bahasi a nan yake, me yasa tashin farko za a kama su a matsayin ribatattun yaƙi? Wannan yasa Allah ya ce turiduna aradad duniya. Waɗanda suka fara kamawa me suke so? So suke yi a kama saboda su samu menene?
Ganima.
Ganima. Ta yanda da wannan bai zo musu magana ganima ba, akwai buƙatar waɗannan shaiɗanan a kawar da su. Yanzu da aka fara kama, ma'aiki ya musu magana cewa wannan fa ba shine halli ba fa. A nan ne ansaru da waɗanda suka ba da shawara suka fara cewa ma'aiki ‘yan uwanka ne, danginka ne, asalinka ne, mu yi haƙuri a karɓa. Suwa suka buɗe babin a zo a tattauna? Ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku zo mu yi shawarar ya za a yi da su ba. La, su sahabban da kansu suka fara bijirwa da wannan, ya za a yi da su.
Mm.
Wannan yasa masu ba da shawara ɗin a karɓi fansa sai ya zama cewa sun yi yawa.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu wannan ba fa shine halle ba fa. Wannan ku fara kama su ku zo a yi maganar fansa kuskure ne fa.
Mm.
Sa'ad ibn Mu'adh ya fahimci cewa fuskan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana nuna kama ribatattun yaƙin nan fa a daidai lokacin da aka kama su kuskure ne. Sai yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan shine yaƙin mu na farko da muka haɗu da mushrikan Makka, ya kamata mu yi mu'amala da su mu'amalar da nan gaba za mu koya musu darasi. Daga nan Khalifa Umar ya shigo ya ce ma'aiki sun ƙaryata ka, sun fitar da kai. Saboda haka yanzu waɗannan da aka kama bayan an kama su a sassare musu kawuka.
Mm.
Ali ya zo ya daki Aqil, shi kuma ya daki ɗan ƙabilarsu. Hamza ya daki wuyan Abbas. Saboda waɗannan su ne menene shugabannin kafirci. Ana nan sai Jibril alaihi salam ya zo. Yanzu yana da buƙatar ya kawo sabon hukunci. Hukuncin farko shine ba buƙatar a kama su. Kullum ba buƙatar a kama su, balantana a zo a fara bahasin fansa ko kashe su. La, akwai buƙatar iya wanda za a iya kashewa a fagen daga da sunan yaƙi ake a kawar da shi.
Mm.
Jibril alaihi salam da aka fara aka buɗe babin tattaunawa sai Jibril ya zo. Yake ce ma ma'aiki wannan abin da sahabbai suka ɗauka Allah ba shi yake so a yi ba.
Mm.
Na menene? Na a kama ribatattun yaƙin nan a je zuwa karɓar fansar yaƙi. Wannan yasa Allah ya faɗa a Alƙur'ani, ba ruwaya ba ce balantana wane ya raunata ta.
Na'am.
La arada duniya kuke nema.
Mm.
Ba tun da yanzu sun riga sun kama su. Yanzu bahasi shine an riga an kama, ya za a yi?
Mm.
Abin gada ake cewa an riga an yi kuskure. Yanzu bayan kuskuren nan maimakon a tsaya na ƙashe an yi kuskure, yanzu ya za a yi a gyara kuskuren nan da aka yi?
Na'am.
Jibril yake cewa ka ba su zaɓi yanzu, yanzu ku zo ku tattauna. Asali maudu'i ba shine a zo ana kasha ya za a yi ba. Asali shine yaƙin nan da aka fito muna da buƙatar mu kammala shi. Illa a bisa ɗabi'a dole ne kuma sahabban nan su zaɓi wannan hanyar.
Na'am.
Me yasa? Tun farko asalin yaƙin Ba suna so a yi ba ne, da gaske su suka yanke hukuncin za a yi, amma mafi yawan su suna so a yi wani abu ne da ƙarshe za su mai da hasara abin da aka yi musu ba tare da menene an yi yaƙi ba.
An yaƙi ba.
Ya aka yi yaƙin nan ƙarshe ya auku saboda mushrikan Makkan sun dage sai an yi yaƙi ba hali. Wannan yasa suka karɓi waƙi in an yaƙi.
Mm.
Yanzu tun da mun yi galaba da su, ya za a yi ne mu sake koma mu ra'ayinmu da mahanganmu ta farko? Saboda haka bayan yanzu an kama su ne, wani ba'alin sahabban ya dage, an fara an buɗe mawdu'in tattaunawa, Jibril alaihi salam ya zo yake cewa ka ba su zaɓi.
Mm.
Yanzu a zo a tattauna, illa ka gaya musu cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala tun tashin farko bai kawo maganar kama ribatattun yaƙi a ciki ba?
Na'am.
Saboda kama su yana nuna za ku kama manya daga cikinsu. Manyan nan in kuka kama su kuka fanshe su, in suka koma gida za su sake shiryawa su dawo mu.
Mm.
Da gaske akwai waɗanda akhlaq zai iya taimakawa su bari. Ɗan adam kala biyu ne.
Mm.
Wannan yasa Malam Bahaushe yake cewa jin kunyan maras kunya hasara.
Hasara. Mm.
Akwai wanda ba buƙatar akhlaq yake yi ba saboda bai gane yaren akhlaq.
Na'am.
Kyakkyawan mu'amala shi a kullum yana ganin menene ka gaza ne, tsoro ne.
Tsoro. Mm.
Wane yare yake ganewa? Yaren da yake fahimta. Waɗannan mushrikan da suka yi muka duk abin da suka yi, da kyawawan mu'amala tana sa su gane, da tuntuni sun yi imani da ma'aiki.
Mm.
Ba ku kuka ba su sunan Amin ba, su suka ba shi sunan Amin da kansu. Bai iya mu'amala ba ne a Makka? Su ba suka ba shi sunan Amin? Su ɗin ne.
Su suka ba
Ba cikinsu ya taso ba, ba su san shi da kyawawan ɗabi'u ba, amma a haka suka yi mai abin da suka yi.
shekara 40.
She yanzu don kun kama su a yaƙi ne kun sake su, zai zama cewa sun ce Allahu Akbar, kuna da kyakkyawan ɗabi'a. Shi wanda bai san ka ba ne. Ma'aiki cikinsu ya taso, sun san shi, su suka ba shi lakabin Amin. Da wace mu'amala suka so ya musu, wace musu a makaɗin?
Mm.
Akwai wata mu'amala ce mai kyau da kuke tsammanin yanzu za ku yi wanda bai yi musu ba? Ya riga ya musu. Da gaske waɗanda aka cilasta suka zo dama a bisa ɗabi'a cilasta su aka yi.
Mm.
Wannan in kuka ƙara mu'amala mai kyau da su za su ga eh wala waɗannan suna da karamci. Ashe sun san cilasta muna kai.
Mm.
Amma waɗannan sanadiri ɗin da ake faɗa, wace mu'amala da su za a yi? Balma yanzu kama su da kuka yi a matsayin ribatattun yaƙi suka ba ku wannan fansa ɗin, kun ƙara musu menene? Gaba da ƙiyayya a zuciyarsu
Mm. Da musulunci da ku musulmi.
da al'ummar musulmi. Cewa waɗannan da muka wulaƙanta wulaƙantattu yanzu ga su ba wa kawai sun yi nasara a kanmu ba, sun kama mu sun ɗaure mu a yagwai.
Mm.
Bayan sun ɗaure mu kuma akwai buƙatar mu kwasa dukiyarmu a Makka mu kawo musu. Wannan me zai ƙara? Wuta zai rura a zuciyarsu.
Mm.
Kuma abin da ya auku kenan. Wannan yasa Jibril alaihi salam yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanzu tunda sun buɗe babin tattaunawa gaya musu akiba. Me yasa Allah bai so ku kama su ba? Saboda ga matsalar da za su auka. In kun shirya ɗaukar biyan bashi ka fara aikin ku shikenan. Suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangin mu ne, ƴan uwan mu ne, mu ansa wannan zai taimaka mana mu ƙara ƙarfi akan makiyan mu. Ma'aiki yake cewa yadda kuka gani.
Mm.
Yanzu Allah ya riga ba ku dama, saboda haka ku yi zaɓin.
Na'am.
Yaushe ma'aiki ya ba su wannan? Ba cewa su zo su tattauna ba, la, su suka buɗe babin tattaunawa. Bayan umarnin farko da shi ne Allah yake so, iskhanun fil ardi, kamar yadda aya alqur'ani ta faɗa. Bayan ya zama menene, sun nemi aradar duniya, dauɗa duniya, sannan babin tattaunawa ta zo. Jibril ya zo ya ce Allah ya ce ya ɗauke musu, ba su zaɓi, amma ka gaya musu zaɓi duk abin da suka zaɓa, in suka dage akan ra'ayinsu sai sun yi kafara wannan aiki din.
Na'am.
Uku da za ta zo. Wannan yasa wasu ruwayoyin ma'aiki yana cewa adadin waɗannan mutanen da kuka ce kuka kama, adadin su za a kashe muku nan gaba. Abin da ya auku a Uhud kenan.
Mm.
Wannan adadin da dai suka kama su a ribatattun yaƙi, aka zo a cikin musulmi aka kashe menene wannan adadin.
Wannan adadin.
Me fa'idar fansar da aka karɓa?
Wani zai ce to me yasa ba a karɓi ra'ayin Khalifa Umar a kashe shi ba? Wannan kuma ya saba ma muruwa da kun riga kun kama su. Mutuntaka na nuna wani ma yana ganin an fara kamawa da kanshi aje takobi zai, tunda ya san in bai aje ba kashe shi za a yi. Ya zo ya sallama ya yi saranda maulana, ya kuma so ku zo ku kashe shi, wannan ya saba ma muruwa da mutuntaka.
Mm. Na'am.
Ya saba ma muruwa da mutuntaka. Amma wannan ana fagen daga ne, wani abu ne menene mai sauƙi, dama yaƙi ake yi.
Na'am.
Ƙarshe al'amari ya ƙare a karɓar fansar yaƙi, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su su karɓa, su yanke hukunci, suka yanke hukuncin cewa eh fansa za mu karɓa. Aka sanya fansa kowane mutum ɗaya daga 1,000 zuwa 4,000. Wannan daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga to yanzu tunda sun zaɓi fansa, bari mu zo kuma mu gyara abin da suka zaɓa.
Mm.
Mu yi wani abu da mutuntaka ɗin tamu ta gaske za ta bayyana.
Na'am.
Yanzu sun zaɓi aradar duniya, daudar duniya. Ma'aiki ya ce la, yanzu kun ce a karɓi fansa, ku zo ku raba. Wasu ku karɓi fansar, masu ilimi a cikinsu waɗanda ba su da sai su zo su karantar da 'ya'yanmu karatu da rubutu.
Mm.
Maimakon wannan abin duniya da za mu ba da, la aƙalla mun rage waɗanda ba su iya karatu da rubutu a cikinmu ba.
Mm.
Wanda shi kuma dama a cikin waɗanda kuka kama za a samu wanda duk yanda za ku yi da shi bai da abin da zai ba da. Shi kuma ku sake shi ya tafiya shi mana.
Mm.
Wanda da tashin farko waɗannan lalata garin an kawar da su. Waɗanda suka rage waɗannan da ba su kai ba, ba za su zama ma al'umman musulmi matsala ba. Wannan kaga sai a zo a kama su a ribatattun yaƙi.
Na'am.
Waɗanda suka iya rubutu a cikinsu da karatu su koya musu a sake su su tafiyar su.
Mm.
Waɗanda ba su da komai a sallame su su tafiyar su. Wanda ya ga dama zai yi musulunci, wanda ya ce ba zai yi ba kawai mun sake shi. Mun yi mai menene? Muruwa. Je ka gaya ma saura muna da muruwa.
Mutuntaka. Mm.
Amma kai ba matsala ba ne a gurinmu. Amma sai ya zama la, kawai aka kama kowa da kowa. Daga nan aya alƙur'anin ta zo bayan sun gama yanke hukunci sun zaɓa.
Na'am.
Allah ya zo ya ce musu ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Wannan yasa wasu malaman suka tafi cewa da gaske ma kafin al'ummar musulmi ganima in an kama ta rabawa ake yi ko kuma tattara ta ake yi a aje wuta ta zo a kanta.
Mm.
Wannan wasu malaman sunna suka ce da Allah yake cewa laula kitabun min Allah sabaqa to lamassakum fima akhadhtum azabun menene azim, yanda kuka yi ba haka magabata suke yi ba. Wannan kowa ya je ya duba. Kuma wannan abin da muka faɗa ya fi dacewa da sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Wala Allah wani zai ce ai kana nufin kenan wasu sahabban fa su suka yi ba daidai ba. Ce la mushkila.
Mm.
Kai ma dai ka san gara su ne ka'idar su yi ba daidai ba da ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya yi ba daidai ba.
Mm.
Ƙarshe dai dole akwai wanda ya yi ba daidai ba a ciki.
Mm.
Ya dole akwai shi aya alƙur'ani ce ba ruwaya ba ce, balantana mu samu bango mai kyau mu buga ta. Da dole wani ya yi laifi a ciki.
Na'am.
Ma'aiki ma yantiqu anil hawa ne, mai muƙamin ma ramaita iz ramaita ne.
Mm.
Ka'ida tana hukunta kar ya shiga gaban Allah, ya jira Allah ya gaya mu ya za a yi da asara ɗin nan, ba ya zo ya fara shawarwari ba. Ƙarshe suwa suka yi laifi? Allah da kanshi ya faɗi yuriduna aradad duniya, bai sa ma'aiki a ciki ba.
Wanda Mm.
Yuriduna suna so.
Mm.
Kana ji ka san ba da ma'aiki Allah subhanahu wa ta'ala yake magana ba.
Mm.
Ba da ma'aiki Allah yake magana ba. Cewa suna so, su wane ne? Muminan ne.
Mm.
Da gaske sun yi ƙoƙari, sun yi Badar, sun yi abin nan, amma nan sun kuskure. Kuma ba wanda yake cewa masumai ne.
Na'am.
Ba wanda yake cewa masumai ne. Allah wani zai ce daidai da wannan ƙira'a taku, wani aya alƙur'anin ta zo ne ta nuna mauƙifi da matsayin da ma'aiki ya ɗauka shi ne daidai.
Mm.
Ba ta da wani alaƙa da shawarar Khalifa Umar, saboda shawarar Khalifa Umar bayan an riga an kama ne. Wanda ko yanzu wani in a ce an kama su, duk wanda yake da mutuntaka da insaniya zai ce tunda kun kama su me yasa kuma za ku zo ku kashe su? Da tun farko kar ku kama mana.
Mm. Na'am.
To Me yasa Allah yake cewa ba dan yayi musu rahama ba da rangwame da ya sauka musu da azaba? Mujarradin sun ce a karɓi kuɗin fansa ne? Kalla, ba wai shawararsu na a karɓi kuɗin fansa ne yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai musu azaba ba.
Zai musu azaba ba.
La, tunda a ƙarshe ai kuɗin fansa aka karɓa.
Mm.
Shi kuma azaba ɗin nan, in dai maganar kuɗin fansa ne, mujarradin shawara a karɓi kuɗin fansa ne, Allah ba zai yi musu azaba ba, kuma azimin ba.
Mm.
Me yasa Allah ya ce ba don rahamar shi ba? Sa'insa da suka yi da ma'aiki da saba mishi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya gaya musu ba kwa buƙatar kama ribatattun yaƙi, suka kama. Amma mujarradan a karɓi kuɗin fansa ba shi yasa Allah ya ce zai yi musu azaba azimin ba.
Mm.
La, wannan saba ma ma'aiki ɗin. Saba ma ma'aiki yana nufin menene? Akwai buƙatar rayukan al'umman musulmi a Uhud su shiga haɗari.
Na'am.
Wannan shine saba ma ma'aiki yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da ya yi musu azaba. Ba mujarradan wai sun ce a ba da kuɗin fansa ba, la, mujarradan ba da kuɗin fansa ba su cancanci a yi musu azaba ba.
Na'am.
Me yasa kuma suka dage suka saba ma ma'aiki ɗin? Yuriduna aradad duniya wallahu yuridu menene? Akhira. Waɗanda suka dage sai an karɓi kuɗin fansa ɗin, me ya dame su? Kuɗin fansar. Da ma akhlaq ɗin ya dame su, za a ce eh, kyakkyawan niyyar su akhlaq ne. La, Allah ya faɗa. Me ya dame su? Aradad duniya, wannan dai kuɗin fansar da za su karɓa.
Mm.
Sun saba ma ma'aiki, sun jawo ma al'umman musulmi kafara nan gaba, sannan kuma da wani hadafi?
Mm.
Saboda suna so su samu daular duniya.
Daular duniya.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu laula kitabun min Allah sabaqa. Da wannan abin da kuka karɓa, akhastum menene? Fima akhastum, wannan abin da kuka karɓa da ta shafe ku menene? Azabun azimun. Kama ka san ba magana sun ba da shawara zuwa aka yi aka ce ya za a yi, suka ce a karɓi kuɗin fansa, kuma haka Allah ya ce zai musu azaba azimun. Wannan wani irin mantiki ne?
Mm.
Ma damar kayar da shawara aka yi da su suka faɗi wannan, me alaƙar su da azaba azimun ne?
Babu.
La, me yasa Allah ya ce zai musu azaba azimin? Saboda ma'aiki ya gaya musu ga hukuncin Allah.
Mm.
Allah me yasa ya ba da hukuncin nan? Maslaha shi da amfanin shi tana dawowa ya zuwa gare ku ne.
Mm.
A haka kuma suka dage, la sai mun kama su. Me yasa? Saboda menene? Mu karɓi kuɗin fansa. Allah ya ce da gaske na san me yasa kuka yi haka, amma tare da haka fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba.
Mm.
Yanzu na kau da kai daga na yafe muku wannan sabawar da kuka yi, illa kawai ku shirya karɓar menene? Kafara. Wannan shine misalin da na buga a satin da ya gabata.
Na'am.
Matashi ne zai yi aure,
Mm.
ya samu taufiki a rayuwa da nasibi a kasuwa, ya yi himma, ya yi ƙoƙari, Allah ya datar da shi, ya samu taufiki. Ya zo ya gina muhallin shi da zai iya zama da matar shi ɗaya da yaran shi da ɗan jarin shi, alhamdulillah. Yana sa kayan shi masu kyau da guga, alhamdulillah. Duk wani kalar kaya da ya shigo yana ƙoƙari ya siye. Sai ya zo ya ce zai yi aure.
Mm.
Da ya ce zai yi aure, yana da abin da matasa a lokacin mu kafin mu yi aure muna da wannan istilahin. Za ka ji ana cewa in dai mace ɗaya ce ko da kwai mutum zai iya ci da ita. Wannan duk mun yi faɗa wannan can su kana dariya.
Eh, sai ya ci da ita. Gaskiya ne.
Da gaske ne mutum ko da kwai zai iya ci da mata.
Eh.
Za ka ga tunanin saurayi wannan lokacin haka muke faɗa.
Eh.
So sai ya zo da wannan tunanin. Baban shi sai yake ce mai, malam, wannan lissafin da kake yi fa ba fa bai dace da waƙi uba fa. Zai ce baba, yanzu dan Allah yanzu kuɗin nan da nake samu kasuwa da taimakon da nake muku da abin da nake badawa, ka san dai ya isa in ciyar da mata ɗaya.
Mm.
Ce la ɗana, ba fa al'amura haka suke bai. Ce baba, ai rana ɗaya ce, a bari mu fita kunya. Ya zo ɗan jarin nan nashi Ya zo ya yi ta harkar girma, alfarma, al'ada ila akiril ƙa'ima. Baban yana a'awa ne, yana wallahi baba kunya muke so mu fita.
Mm.
Me yasa baban nan yake gaya mai kar ya yi? Saboda baban ya san abin da bai sani ba.
Mm.
Yanzu kyakkyawan niyyar shi da yake da ita, da yana so kar a ji kunya, zai hana in ya ƙarar da mafi yawan ƙarfin shi a gurin auren nan ya zo aka fara rayuwa ya kafara?
La.
Ba zai hana ba. Ko da ko baban ya ce mai ba matsala, musamman irin yaran nan masu cewa baba kai dai ka yi addu'a Allah ya sa albarka.
Mm. Mm.
Matan nan in ta zo za ta zo har da menene, har da rabonta za ta zo malam.
Arzikinta. Mm.
Da gaske ne za ta zo da rabonta, amma bi sharɗihi menene wa shuruɗi.
Shuɗi.
Baba ya ce to wani Allah ya sa albarka, baba a dai muna fata alkhairi, ai muna addu'a, ya ce Allah ya sa albarka. Amma addu'ar baba da Allah ya sa albarka zai hana ya ji a jikin shi in yayi lissafi ba daidai ba?
La.
La, in ta shigo ta fara lokacin zai gane cewa la, wannan manɗakin ko da kwai fita kunya ba wancan lokacin ya kamata in fita kunya ba, yaushe ya kamata in fita kunya?
Bayan zuwanta.
Bayan ta shigo ne abin kunyan yake malam. In ka kasa ɗaukar ta wa kafin ta shigo dama mi kai na rashin kunya?
Mm.
Ba abin da kai da za ka ji kunya, mi kai ne?
Babu.
Ya ƙarshe za a ce kai bikin shi ba wani abu da aka yi la mushkila. Gara a ce ba ka yi biki ba na fita kunya da a ce ka auro ta ka kasa menene ya ɗaukar ta da riƙe ta malam.
Riƙe ta. Mm.
Abin da ya auku da su, ma'aiki yana gaya musu kar ku kama su. Kama su yana nuna ku yi lissafin abin da zai biyo baya fa. Suka ce la, akwai buƙatar mu kama su. Ma'aiki ya ce shikenan, ku kama ku karɓi kuɗin fansa.
Na'am.
Kamar wancan yaron, baban zai ce to mun je kar a fita kunya, yanzu bari mu zo mu shirya yanda za a fita kunya mai tsafta ba irin tunaninka ba.
Mm.
A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Yanzu baban me yasa ya yarda a fita kunya? Saboda ɗan shi ya dage.
Mm.
Sai ya ga to yanzu kuskuren shi na a fita kunya bari la aƙalla yanzu ya zo ya gyara shi. Eh da gasken a fita kunya la aƙalla yanda yake faɗa.
Mm.
Abin da suka yi kenan, a kama su aka karɓi fasa. Mike ya ce tunda kun dage yanzu bari yanzu in gyara muku yanda za a yi. La aƙalla masu ilimi a cikin su su rage mana jahilai a cikin mu mana.
Mm. Mm.
Wanda bai da ko sisi ko kuna so ku karɓi kuɗin banza a gare shi ko ba kwa so, bai da abin da zai ba ku. Ƙarshe menene? Ko ku yi mai luɗufi ko sake shi, la aƙalla ya ce al'ummar musulmi suna da menene? Muruwa da mutuntaka.
Muruwa.
A lissafi na hankali, ko da muƙaddara ba a yi alƙur'ani, duk mutumin da ya karanta tarihi a wancan lokacin zai ce hankali na hukunta mushrikan Makka ɗin nan iya duk wani mai rura wuta bai kamata a bar shi ya koma ba.
Mm. Na'am.
Wannan shi ne hukuncin hankali. Tun da suka zo suka shigo fagen daga muka yi galaba a kansu, ya kamata duk wani da muka san ya hasa wuta a da, kuma yanzu in mun bar shi yana da tasirin da zai sake hasa wata wuta, to kar mu bari ya kai labari.
Mm.
Wannan shine ka'ida ta hankali. Musamman da a ce wasu ne aka kama yaku bayi, wannan kaga ba mushkila ba ne.
Mm.
Amma kamar yadda suke faɗa sanadidi ne.
Dan an sake su. Mm.
Su ne menene na yaran su ra'asul af'a ne, kan maciji ne, kan maciji kuma menene? Ba sai ka sake shi ba yana abin nan ba. La, akwai buƙatar hankali na hukunta cewa waɗannan shiɗalun ka cokar ba wani magana kama su a ciki a karɓi fansa. Ba magana a kama su daga baya a kashe su. La, akwai buƙatar tun bayan daga menene a kawar da su.
Kashe su.
Wannan ne zai ba al'ummar musulmi dama su daɗe kafin mushrikai su ƙara shiryawa su dawo kansu.
Mm.
Musamman Balarabe an san shi da menene? Bin jini.
Bin jini.
Wannan duk wanda ya karanta tarihin Balarabe na da ya san yana bin jini. Na yanzu ne suka lalace, a ita zubar da jinin yan uwansu. Magana ma ba za su iya yi ba maulana.
Mm.
Magana ba za su iya yi ba, balantana su bi jinin. Magana ta gagare su malam. Sai wani ya zo ya yi magana sannan a zo a fara bahasin shi a sunna maulana. Kai da kake dan uwansu dan sunna, me yasa ka kasa yin magana? Magana ta gagara. Magana Allah wadai ta gagara, ta zama lalura. Balarabe duk wanda ya san shi ya san shi da menene? Bin jini.
Mm.
Wannan yana nuna cewa sun sani alal ka'ida Qurayshawan Makka sai sun ɗauki fansa. Ya kamata su yi abin da Qurayshawan Makka ba da wuri-wuri za su zo ɗaukar fansan nan ba.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah idan muka dawo sai su malam su ɗora inda suka tsaya.
Ba mu da gaggawa Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci daga kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Badar. Musamman a yau muna tattaunawa ne akan matsalan wato ribatattun yaƙi da yanda ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam da wahayi ya yi mu'amala da su. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah ya zuwa ƙarshen wannan shiri na ku na yau. A zahiri wannan lokaci ne na kira da saƙonninku, muna sauraron kira-kirayenku da kuma saƙonninku insha Allah. Gafarta malam, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
Barka ka dai Malam Shamsu.
So kamun masu kallo ya zama na cewa sun kira ko tura saƙo, su malam za su iya ɗora inda suka tsaya insha Allah.
Wato Malam Shamsu, kafin mu ci gaba, a sakamakon wani ba'alin masu kallo sun ce ba sa jin sauti, so zan yi kulasar me na faɗa ne.
Na'am. Na'am. To ba laifi insha Allah, ga malam muna godiya sosai.
Kafin ɗora shi muna magana ne akan bayan yaƙin Badar da ya auku an kama ribatattun yaƙi.
Na'am.
Ya aka yi mu'amala da ribatattun yaƙin nan?
Mm.
Wanda mun faɗa wasu malaman sun kawo ruwayoyin cewa ma'aiki ya ce a yi tattauna, a yi shawara ya za a yi da su.
Mm.
Wani ba'alin sahabbai ya ce a karɓi kuɗin fansa, wani ba'alin sahabbai ya ce a kashe ribatattun yaƙin.
Mm.
Wanda muka faɗa mu abin da muka yi imani da shi gaskiya yanda suka faɗi wannan ƙisar ba haka ya auku ba.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a farkon al'amari bai nemi kowa a yi shawara ba.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani cewa waɗannan mushrikan Makkan da suka fito, waɗanda suka azabtar da mu, sannan muka bi da hanyoyin da za mu bi kar a yi yaƙin Badar ɗin nan, suka dage akan sai an yi yaƙin Badar ɗin nan. Wannan yana nuna iya waɗanda za mu iya karowa, waɗanda za su zama muna, suka zama muna musiba a can da nan gaba za su iya zama muna musiba. Muna da buƙatar mu kawar da iya wanda za mu iya karowa, ta yanda mushrikan Makka nan gaba kafin su sake dawowa su yaƙi al'umman musulmi, su ɗauki fansa, su bi jinin Ƙurayshawan Makka, suna da buƙatar su ɗauki lokaci mai yawa.
Mm. Na'am.
Daidai wannan lokacin wani ba'alin sahabbai suna ganin an kashe waɗannan mutanen 70, sai suka shiga menene kama ribatattun yaƙin nan.
Mm.
Ma'aiki yana nuna musu wannan ba halli ba ne ba, kama ribatattun yaƙi yana nuna cewa nan gaba za mu yi kafara shi. Suka dage akan cewa in mu kama su mana, in mun kama su mu karɓi kuɗin fansa.
Mm.
Daga nan Jibrilu alaihi salam ya zo yake ce ma ma'aiki yanzu tun da sun kama su kuma sun dage akan neman kuɗin fansa, ba su zaɓi.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su zaɓi, suka ce a karɓi kuɗin fansa, ‘yan uwanmu ne, karɓar kuɗin fansan nan zai taimaka mana mu ƙara ƙarfi nan gaba, abin da kake jin tsoro na su dawo su sake yaƙan mu zai zama mun ƙara ƙarfin da za mu iya fuskantar su. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya alƙur'ani, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard.
Na'am.
Ƙa'ida shine menene? Iskhan fil ard.
Mm.
Allah yake cewa ya kamata ne ku yi iya abin da za ku iya yi, waɗannan yanzu da suka ɗaga takobi a kan ku, ku yi menene?
Mm.
Ku kawar da waɗanda za ku iya kawarwa, ba ku tafi zuwa maganar neman ribatattun yaƙi ba.
Kuma da su fansa ba. Mm.
Me yasa kuka je neman? Turiduna aradad duniya. Waɗanda suka je suka fara kama ribatattun yaƙin suke maganar a karɓi kuɗin fansa ɗin nan, me suke nema? Tarkacen duniya. Wallahu yuridul akhirah.
Mm.
Allah shi kuma ba wannan yake nema muku ba, yana so a yi wani abu ne da ku za ku tsira, sauran al'umman musulmi su tsira, musuluncin ya ƙara bunƙasa, ba tare da yanzu kun zo kun yi menene ka fara aikin ku a ranar Uhud ba.
Mm.
Laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan Allah ya yi muku rangwame da afuwa ba na wannan jayayyar da kuka rinka yi da ma'aiki, yana gaya muku ga halli kuna cewa la ma'aiki ayi kaza. Lamassakum fima akhadhtum azabun azim, Da Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon wannan ribatattun yaƙin da kuka kama ku karɓi fansa da ya yi saukan muku da azaba mai tsanani.
Mm.
Amma yanzu Allah ya muku afuwa, fakulu mimma ganimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah yake cewa shikenan yanzu ku ɗauko ci a matsayin ganima. Wannan yasa suka karrara cewa za a karɓi kuɗin fansa.
Na'am.
Bayan an yanke hukuncin za a karɓi kuɗin fansa. Saboda haka yaushe ma'aiki asali hukuncin shari'a kamar yadda aya alkur'ani ta faɗa shine iya wanda za a iya kawarwa da sunan fagen daga, ana fagen daga a kawar da shi. Amma sahabbai suka fara kama menene ribatattun yaƙi.
Na'am.
Daga nan su da kansu suka tada maudu'in tattaunawa magana a karɓi fansa, ‘yan uwanmu ne ila akirul qa'ima. Allah ya ce ma ma'aiki saurara su ba su zaɓi.
Mm.
Allah sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su zaɓi. Ƙarshe ra'ayin da yake cewa a karɓi kuɗin fansa ya rinjaya.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zo ya ce to yanzu tunda za ku karɓi kuɗin fansa, muna da buƙatar mu yi wani abu da amfanin shi yanzu zai dawo ya zuwa gare mu da al'umman musulmi, ba iya wannan kuɗin fansa ba.
Mm.
To da kuɗin fansa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa aradar duniya suke nema.
Na'am.
Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yanzu muna da buƙatar mu yi mu'amala da su tunda kun kama su, wannan ba ku kama ba, wannan ƙa'ida na hukunta za mu kashe iya wanda za mu iya kashewa, tunda su suka zo suka ɗora takobinsu a kanmu, muka yi iya abin da za mu yi yaƙin nan kar a yi shi, suka dage sai an yi.
Mm.
Yanzu Allah ya ba mu nasara a kansu. Wannan yana nuna duk wanda muka kashe muna da haƙƙi mu kashe shi a duniyar kowa.
Mm.
Muna da buƙatar a kashe wannan, mu kashe wanda nan gaba ba zai dawo ya zama muna matsala ba. Amma yanzu kuka ce a'a, kuna da buƙatar ku kama ribatattun yaƙi. Shikenan yanzu kun kama ribatattun yaƙi, kar ya zama yanzu hadafin mu iya abin duniya ne.
Mm.
La, muna da buƙatar mu zo mu yi mu'amala da su, mu'amalar da za ku ji malamai suna faɗa. Masu ilimi su zo su karantar da waɗanda ba su da ilimi a cikinmu, wanda ya iya karatu da rubutu ya koya ma yara, ya koya ma wasu a cikinmu, ya zama ya menene, ya fanshi kanshi.
Na'am. Ya fanshi kanshi.
Wannan kuma wani abu ne ma'akuli, wannan wani abu ne lokacin ne mutuntaka al'ummar musulmin za ta ƙara bayyana.
Mm.
Wanda bai da komai, tunda ba duk wanda kuka kama ba yake da kuɗin fansa ba, shi kuma ku sake shi ya tafiya shi. In ya ga dama ya karɓi musulunci, in ya ga dama menene, ya kar ya karɓi addini, yana da yanci da walwala ya tafiyar shi. A dunkule, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi musu azaba?
Na'am.
Ba dan sun ce a karɓi kuɗin fansa ba ne, la mun faɗa saboda sun yi jayayya da ma'aiki ne.
Sallallahu alaihi wa
Hukuncin Allah na asali ba buƙatar kama asiri ko ƙwaya ɗaya a ciki,
Mm.
amma suka kama. Ma'aiki ya gaya musu za ku yi kafara wannan aikin, suka dage a kai. Sannan Allah ya ce na yi musu afuwa, ba su zaɓi, yanzu na halatta musu abin da suke so su karɓa na ganima da sauransu.
Mm. Mm.
Mun faɗa a lissafi hankali ɗan adam yana hukunta cewa bai kamata su tsaya kama waɗannan asirin ba.
Na'am.
Me yasa waɗannan manya-manyan ƙurayshawan ba wani mu'amalar kirki da za a yi da su da za su fahimci cewa an yi musu karanci da kirki?
Na'am.
Mun faɗa da mu'amala tana sa su shirya, ya kamata zaman ma'aiki a cikinsu wanda su da kansu suka ba shi laƙabin al'amin su fahimci cewa wannan mutumin kirki ne.
Mm.
Wannan yana nuna kawai za a karɓi abin duniya ne, ƙarshe a sake su su sake zuwa su shiryo su zama menene al'umman musulmi matsala alaƙa kai.
Musulmi alaƙaƙai.
Kuma abin da ya auku kenan.
Mm.
Saboda hankali na cewa idan in kai mai kyakkyawan mu'amala zai fahimta ya gane, la aƙalla ba wai ya zama irin ka ba, ya daina gaba da ƙiyayya da kai. Hankali zai ce ya mashi. Amma waɗannan sanadid ɗin ra'asul af'a kamar yadda suke faɗa, ba wata mu'amala da mai kyau za a yi da su da za ta sa su zama mutanen kirki.
Mm.
Balma karɓar kuɗin fansa a gurinsu ba abin da zai ƙara musu illa menene zafi da ƙiyayya.
Mm.
Musamman mun faɗa balarabe yana gadon jini, yana gadon jini. Saboda haka yanzu karɓar kuɗin fansa da sakin waɗannan manyan ƙurayshawan me yake nufi? Yana nuna za su je su shirya su sake dawowa.
Mm.
Da surar da yanzu suna da buƙatar al'umman musulmi su rama abin da al'umman musulmi suka yi musu
A Badar.
a Badar.
Mm.
Wannan kuma wani shiri suka yi da nan gaba in mun zo maganar yaƙin Uhudu za a ga da gaske sun yi shirin, kuma al'umman musulmi sun yi kafara. Wannan yasa wasu ruwayoyin suna cewa Jibril da ya zo yana gaya ma ma'aiki cewa wannan kama ribatattun da suka yi sun yi kuskure. Jibril ya gaya ma ma'aiki wannan adadin da suka kama, to akwai buƙatar adadin al'umman musulmi a sadaukar da shi nan gaba in aka tashi kafara ɗin. Wannan adadin dai mutum 70 da suka kama akwai buƙatar a rasa mutum 70 nan gaba.
Mm.
Wanda kaga ko saboda kuɗin fansa, saboda za a yi kyakkyawan mu'amala da su ba kuma sai mu yi abin da za mu zo mu rasa mumini guda 70 ba. Akan muna so mu yi mu'amala da mushriki guda 70 kyakkyawan mu'amala, ya ce alhamdulillah kuna da kyakkyawan mu'amala.
Mm.
Balantana ma da kyakkyawan mu'amala na gyara su, su suka ba manzon Allah laƙabin al'amin. Cikin su ya taso, sun san shi, wa innaka la ala khuluqin azim ne.
Si.
Saboda haka waɗannan manya-manyan mushrikan Makka kyakkyawan mu'amala menene duk ba ta gyara su. Wannan yana nuna tun da yanzu an kawo nan akwai buƙatar al'umman musulmi su yi gurki da ƙwallon mangwaro su huta da menene gwada ba sa buƙatar kama su.
Mm. Na'am.
Saboda ka kama bayan ka kama ka kashi, wannan yana nuna baka da muruwa.
Mm.
Amma yanzu yaƙi ake yi, ba kwa buƙatar wani ribatattun yaƙi. Kuna da buƙatar iya abin da zai raunata su kuɗi.
Na'am.
Malaman nan suke cewa me yasa wannan mahangar har a lissafin hankali ya bayyana? A koma a bi tarihi, waɗannan manyan da aka sake su kawai da aka sake su sun koma gida ne sun kama hannu.
Sun kame hannayensu daga cutar da musulmi.
Sun ce to yanzu ai mu ba ruwanmu da al'umman musulmi. Koko la sun shirya ne daga baya da gudunmuwarsu aka sake dawowa yaƙa al'umman musulmi.
Mm.
Wannan kaga wani abu ne. Malaman nan suke cewa ku bi tarihi ku gani. Ba zaunawa suka yi ba, la,
Sun ci gaba da shiri.
sun ci gaba da shiri ne. So me fa'idar a zo a kama su har a karɓi kuɗin fansa a gurinsu? Wannan yasa Allah ya ce waɗanda suka dage akan wannan menene aradar duniya suke nema. Da gaske Allah ya ƙyale su kuma ya halatta musu ganima ɗin. Azaba kuma mun faɗa ya ce zai yi musu ne saboda jayayya da ma'aiki da shiga gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Na uku, ba wani a duniya hankali zai ce mutumin da ya zo zai yaƙe ka, kana da ikon ka kashe shi ka kama shi ribataccen yaƙi.
Mm.
A lissafi na hankali ba wani mai hankalin da zai faɗa, musamman mutumin da in ka kama shi ribataccen yaƙi ka sake shi zai sake dawowa ya zama ma alaƙaƙai.
Mm.
Hankali me yake cewa yanzu tun da ya zo kayi kayi wani kar mu yi yaƙin nan, ya dage sai an yi yaƙi, yanzu ka samu nasara akan shi kawai ka warware matsalar shi ka huta mana.
Mm.
Ba wani da za a ce kana tsammanin shiryar shi ba, balantana ka ce eh la aƙalla inda ƙyale shi shikenan na warware matsalar shi. La alaƙa kai zai zama ma nan gaba. Hukuncin hankali yana nuna menene?
Na'am. Ka kawar da shi.
Ka kawar da shi. Me fa'idar ka kawar da shi? Na farko za ka huta.
Mm.
Kafin yanzu su sake wani shiri, su sake zuwa su yaƙi al'umman musulmi, manya-manya ɗin an riga an kawar da su. In ya zama manya-manyan an kawar da su, yanzu sai an tsaya lissafin ya za a yi, al'umman musulmi za su numfasa. Wannan na farko. Na biyu, yana da saƙo da zai isar
Na'am.
ga Ƙurayshawan Makka da duk wasu maƙiya addinin musulunci.
Na'am.
Saƙo na farko, cewa mutanen nan da muka ga suna ta haƙuri ba sa so a yi yaƙin nan, to in muka dage muka yi yaƙi da su, su fa ba kamawa za su yi su kama wani ribatattun yaƙi ba a ce an samu bawa a saki wane ila akiril ƙa'ima ganima balala.
Mm.
Suna in dai ka yaƙe su suka yi galaba a kanka, wannan yana nuna sun warware matsalar ka gabaki ɗaya.
Na'am.
Wannan yana nuna duk wanda zai yaƙar al'ummar musulmi yana da buƙatar ya yi lissafin me zai biyo baya.
Na'am.
Amma kamawa a ba da ganima, wani zai ce matafi Ƙarshe in suka kama za mu fahimci menene? Karɓi kuɗin fansa.
Na'am.
Wannan zai ƙara sa wasu su yi lissafin cewa suna da buƙatar su kusanci yaƙi menene? Al'umman musulmi. Tunda wani lokaci fil a'ammil agala wanda ba Allah a lissafin shi, shi ba ruwan shi da ya kamata fa.
Mm. Na'am.
Menene za a yi ya gane yare? Shine a yi wani abu a jikin shi da zai ji.
Mm.
Menene zai ji a jikin shi? Ko dai ya zama tunda su suka tamar da yaƙin nan an kawar da su, ko an yi musu wani rauni, raunin da menene ba za su tashi ba.
Mm.
Amma don karɓar kuɗin fansa wannan yana nuna cewa sai sun menene? Sai sun bi jini.
Za su ƙara shiri. Mm.
Wannan yasa kuma suka dawo menene?
Uhud.
Uhudu. Wannan yasa kuma masu ƙoƙari da masu mai ta yaƙi al'umman musulmai da munafukan da suke cikin Madina da sauransu da an warware matsalar su, la ba ko ɗaya.
Mm.
Ba ko ɗaya. Ta yadda da an bi wannan umarnin Allah ɗin tun farko, to da an isar da saƙonnin da Uhudu za a dawo a maimaita. Wala sauran Yahudawa da sauran waɗanda suka yaƙi al'ummar musulmi za su bi menene?
Jininsu.
Ƙoƙarin yaƙa al'ummar musulmin nan.
Mm.
Abu na huɗu, ansaru za su ƙara samun natsuwa. Saboda mun faɗa, ansaru tun da suka karɓi baƙuncin muhajiruna da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sun Ƙuraishawa sai sun bi su cewa me yasa suka karɓa, musamman sun zo sun kama mai an yi galaba a kansu.
Mm. Mm.
Wanda in ya zama manya-manyan da za su haifar da za su zama alaƙaƙai an gama da su, ansaru za su ƙara samun menene?
Hutu.
Natsuwa da hutun cewa yanzu wannan mushkila ɗin kafin a sake waiwayo ta, so yana da buƙatar wani sabon menene?
Shiri.
Lokaci mai tsayi. Ƙari akan wannan, masu ƙoƙarin su yaƙi ma'aikin za su ce waɗannan da ya haɗa alaƙa da su da jini da suka dage sai sun yaƙe su ga yanda ya yi da su, ina ga wanda bai haɗa alaƙa da jini da shi ba ya zo ya yaƙe shi.
Mm.
So ko a lissafi na hankali yana nuna la wannan abin da aya alƙur'ani ta faɗa, wannan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, ba ma buƙatar kama kowa a matsayin ribatattun yaƙi ba. Waɗannan da suka zo suka ɗaga takobi a kanmu muna da buƙatar mu ci ƙarfinsu, ƙarfin da gobe ba za su yi lissafin su dawo su sake yaƙan mu ba.
Na'am.
Ƙarshe sahabbai suka karɓi la, muna da buƙatar mu kama su, muna da buƙatar a karɓi kuɗin fansa.
Mm.
Jibril ya zo ya gaya ma ma'aiki cewa ka ba su zaɓin, yanzu Allah ya ba su izini su karɓa, amma su tabbata za su yi menene? Kafara.
Kafara.
Daga nan aka yanke hukuncin cewa za a karɓi kuɗin fansa. Bayan nan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya shigo ya ce to yanzu tun da kun kama su, wannan ya sa mun faɗa, shi yasa aka ki karɓar ra'ayin Khalifa Umar. An riga an kama su kuma a zo a kashe su.
Mm.
Na tun fagen daga ku kashe su mana, me yasa za ku kama su sannan bayan kun kama ku zo ku kashe mana? Tun a fagen daga ku kashe su mana.
Mm.
Yanzu tun da kun kama su, da ya ce a kashe ma'aiki ya ce la, gara mu ɗauki ra'ayin masu cewa a karɓi kuɗin fansan nan.
Na'am.
Ya fi kama da menene? Muruwa da intantaka.
Mutuntaka. Mm.
Wannan ya sa ma'aiki ya karɓi. Ita aya alƙur'anin ta zo ne ta gaya masa habbai mahangar ma'aiki ita ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mm.
Ba kwa buƙatar kama kowa. Sai bayan kun gama menene? Ƙarar da ƙarfin ƙurayshawan, sannan kun tabbata yanzu wanda ya rage ba zai zama muku alaƙaƙai ba, sannan ku fara maganar ribatattun yaƙi.
Na'am.
Daga nan bayan sun yanke hukunci ma'aiki yake cewa to yanzu mu zo a cikinsu duk wanda ya iya karatu da rubutu ya zama shi ne fansan shi. Yanzu ba abin duniya za mu karɓa ba, mu yi wani abu da fa'idar shi za ta dawo ma al'umman musulmi, shine mu rage waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba a cikinmu.
Mm. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da tarihi ya rubuta shi, wanda yake nuna mahimmancin karatu da kuma mutuntaka ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Cewa yanzu an riga an kama ma'aiki, ya ga dama ya karɓi ra'ayin Khalifa Umar, amma menene ya saba ma mutuntaka.
Mm.
Yanzu ya za mu yi da su? Ya ga dama ya karɓi ra'ayin masu cewa a karɓi kuɗin fansa, shi ma wannan ba matsalar da zai warware. Sai ma'aiki ya fito da mafita. Yanzu ya da gaske kun yi kuskure, amma bari mu kawo mafitar da ta dace da sha'aninmu na al'ummar musulmi.
Shine yanzu masu ilimi a cikinsu su karantar da waɗanda ba su iya karatu da rubutu a cikinmu ba, sai su fanshi kansu.
Na'am.
Waɗanda ba za su iya koyawa ba suna da kuɗi, su kuma ku karɓi kuɗin fansa, tunda Allah ya halatta muku.
Mm.
Wanda ba su da komai a ciki ku sallame su su tafiyar su. Fuqara wal masakina a cikinsu ba su da ilimi, ba su da dukiya, su kuma ku sake su. Wanda ya ga dama yana so ya yi musulunci, ya musulunci. Wanda baya so ya yi, la aƙalla ya san muna da menene mutuntaka da muruwa.
Mutuntaka. Mm.
Illa a nan bahasin karɓar kuɗin fansa da kuma
To gafarta malam, da yake lokaci ya riga ya yi mana hali ne, ban san ko na'am wannan gaba ɗin ba.
lala mushkila, muna da rai da lafiya zama mai zuwa malam.
Insha Allah in muna da rai da lafiya a zama na gaba sai su malam su shiga wannan sabuwan gaba ɗin.
Ba matsala.
Muna
La ina so in faɗi, ai kaga akwai Abbas da aka kama da kuma sarƙar Nana Zainab da aka kawo.
eh eh na'am.
Akwai buƙatar mu faɗi ya muka yi imani da shi a wannan abin insha Allah malam.
Na'am, to insha Allah a zama na gaba insha Allah sai zan an tattauna waɗannan bayanai ɗin.
To insha Allah malam.
Muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku.
Ba godiya malam.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, a madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da kuma ni Shamsuddin Abdullahi da na gabatar, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Mujaddadan muna neman afuwa akan matsalan sauti da aka samu a yau. Insha Allah muna fatan sati mai zuwa ba za a fuskanci wannan matsala ba domin samun daman kiraye-kirayenku da kuma turo sakonninku. Muna godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.